Jihar Diffa ya gwangwaje tsofaffin 'yan ta'adda wanda suka tuba suka ajiye makamai da sababbin kayayyaki wanda suka hada da adaidaita da wasu muhimman kayayyaki wanda za su iya dogaro da kai. A ranar yau Juma'a, gwamnan jihar Diffa Ibrahim Bagadoma ya jagoranci raba ma tubabbin 'yan ta'adda sababbin kayayyaki wanda suka hada da adaidaita da wasu kayayyakin sana'a wanda za su iya dogaro da kai bayan da suka yarda suka ajiye makamai a watannin da suka gabata. Tubabbin 'yan ta'addan dai sun amshi horo na musamman na tafiyar da rayuwa cikin sauƙi da lumana ta hanya da tafi dacewa wajen samar da rayuwa su mai inganci da kuma daidaituwa da sauran al'umma wanda suke rayuwa a cikin garuruwa. An samar musu da kayayyaki na musamman wanda suka hada da adaidaita da kuma wasu kayayyaki daban-daban wanda za su iya dogaro da kansu domin guje ma komawa tsohuwar harkar su. Wannan matakai ne gwamnati take ɗauka domin farantawa da kuma ƙara janyo hankalin wanda suke cikin daji akan su masu ajiye makamai. Haka zalika, gwamnan ya yi kira da cewa wannan abu da aka yi musu abu ne na musamman, kuma gwamnati za ta ci gaba da sanya ido a kansu har zuwa dogon lokaci, ba don komai ba domin ta fahimci da suke tafiyar da rayuwa. Haka zalika, gwamnatin ta ɗauki alkawarin ci gaba da kulawa da su ta hanyoyin da suka dace domin tabbatar da cewa sun zama mutane na gari kamar yadda sauran al'ummar Nijar suke gudanar da rayuwarsu cikin lumana a cikin ƙasa. Gwamnan ya bayyana cewa wannan hikima ce ko dabara ce wanda hakan yana daga cikin abubuwa wanda za su kawo sauƙi da kuma zaman lafiya da ƙara janyo hankalin wanda suka shiga cikin wannan harka ta ta'addanci ba don komai ba domin rashin abin dogaro da kai. Kuma wannan abu ya ƙara janyo hankalin mutane da dama, wanda aka bayyana adadi mafi yawa wanda mutanen suka ajiye makamai daga watannin da suka gabata zuwa wannan lokaci. Da farko dai, lokacin da mutane suka ajiye makamai suna fuskantar horo ko suna ɗaukar horo na musamman, horon da ya haɗa da na sana'o'i ga wanda ba su amince su shiga cikin tawagar jami'an tsaro ba. Ana yi musu horo na kasuwanci da na sana'a da kuma na aikin hannu, inda daga bisani kuma kowanne a fuskanci ko kuma a fahimci ɓangaren da ya ƙwarewa, daga bisani kuma a yanke hukunci ko matakin da inda za a wato irin abin da za a tallafa mishi. Kamar yadda aka bayyana dai, wasu daga cikinsu sun fahimci harkokin kasuwanci, inda aka yi musu kyauta na kayayyaki wanda za su iya kafa kasuwanni da su, wato wanda za su iya kafa ƙananan kasuwanni ko sana'o'in hannu domin dogaro da kansu. Wanda kuma aka fahimci cewa harkokin tuƙi ne ya fi dacewa da su, su ne aka saya ma sababbin adaidaita wanda aka raba musu. Kamar yadda aka bayyana dai, adadin 'yan ta'adda ko tubabbin 'yan ta'adda kimanin 91 ne, wato 109, su ne suka samu wannan tagomashi ko kuma suka gamu da wannan tallafi na gwamnati wanda gwamnan jihar Diffa ya gabatar a ranar yau Juma'a. Kuma wannan abun farin ciki ne, al'ummar Nijar tuni suka bayyana farin cikin su, suna fata sauran 'yan uwansu wanda suke cikin daji akan su fahimci wannan abu, wato cewa gwamnati uwar kowa ce, a shirye take ta tallafa ma kowa duk wani mai buƙata. Sai dai sauran al'ummar gari, musamman ma talakawa masu ƙaramin ƙarfi, suna ganin cewa wannan abu mataki ne wanda gwamnati ta ɗauke shi, amma yana da kyau a ƙara diba matakin domin kasantuwar cewa tallafe makamancin wannan ba tubabbin 'yan ta'adda kaɗai suke so ba, kuma ana tsoron cewa sauran al'ummar gari za su iya amfani da wannan hanyoyin akan su shiga harkokin na ta'addanci, daga bisani kuma su zo su tsugunna a ƙarƙashin rumfar gwamnati ko a ƙofar gidan gwamnati da zumma cewa sun ajiye makamai domin su ma su rabauta da wannan tagomashi da gwamnati za ta iya ba su, kamar yadda aka ba ma wannan tubabbin 'yan ta'adda a ranar yau. To yana da kyau dai al'umma mu fahimci cewa wannan abu da ake yi ba komai ba ne ba, wato dabara ce ko kuma salon yaƙi ne wanda ake amfani da shi domin kawo ƙarshen wannan harkoki na ta'addanci a cikin ƙasar mu. Kuma wannan abu tuni gwamnati ta gwada shi, musamman ma shekarun da suka gabata, kuma yayi aiki. Saboda haka al'ummar gari, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, yana da kyau mu kai zukata nesa akan mu dogara da abin da Allah ya ba mu. Haka zalika mu ci gaba da ayyuka, wato da mu daina zama ko kuma dogaro da wani. Kamar yadda aka san mu 'yan Nijar, ba a san mu da dogaro da cewa gwamnati sai ta yi mu ba, mu da kanmu muke tashi mu je mu nema kanmu, in ta kama kuma har mu tallafa ma gwamnatin domin ci gaban ƙasar mu. Idan muka kewaya tarayyar Najeriya, abin da ake ɓoyewa ya bayyana, wanda a ranar Juma'a shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da wani sababbin canje-canje, inda ya sauya shugaban rundunar jami'an tsaro na ƙasa, wato aka sauke Christopher Musa daga matsayin shi ko mukamin shi wanda yake ikirari da shi a shekarun da suka gabata yake so ya amfani da shi domin kawo hari da tarwatsa ƙasar jamhuriyar Nijar, kamar yadda ya bayyana ma 'yan jarida a kwanakin da suka gabata ko shekarun da suka shuɗe. A ranar yau kuma shi ma ya gamu da nashi lokacin ko kuma an sauke shi daga matakin da yake takama da shi. Kamar yadda kafofin yada labarai na tarayyar Najeriya suka bayyana, Bola Ahmed Tinubu ya canza Janar Christopher Musa, ya maye gurbin shi da Janaral Olufemi Oluyede. Wannan shine sabon shugaban rundunar jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya, bayan da shugaban ya fuskanci ko kuma tawagar ta Christopher Musa tana shirya wani kyakkyawan abu ko kuma wani mummunan abu a ɓangaren su na ƙoƙarin kifar da gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, duk da cewa rundunar jami'an tsaron ta musanta wannan labari. Amma ba maganar rami mai kawo rami.
Wannan dai batu an tabbatar da cewa tuntuni dama ma gaskiya ne, ana ɓoyewa ne kawai domin kwantar da hankalin al'umma da kuma daina sa ma wasu shugabannin sojojin makamancin wannan tunanin a cikin ransu. Amma a halin yanzu wannan da canjin Bola Ahmed Tinubu ya yi da rana tsaka ya tabbatar ma da duniya kan cewa abin da kafofin yaɗa labarai suka rawaito gaskiya ne. Baya da haka kuma akwai wasu canje-canje na mataimakansu wanda shugaban na ƙasar ta Najeriya ya yi, ba don komai ba domin guje ma tarzoma da kuma abin da ka iya taɓa mulkin shi, musamman ma yadda shugaban yake matuƙar kwaɗayi da son ci gaban mulkin tarayyar Najeriya a wannan lokaci da kuma tunkararwa sabon zaɓe da ake na shekarar 2020, wato 2027, kuma wannan abu ya ƙara bayyana. To dai ba komai, yanzu lokaci yayi wanda shi kanshi Christopher Musa zai fahimci cewa me ake nihi da rayuwa, kuma me ake nihi da matsayi, haka zalika me ake nihi da shugabannin dimokuraɗiyya a ƙasashen Afirka. Fatanmu ya ɗauki darasi a wannan lokaci kuma zai yi bayani.